Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce zaɓen 2023 zai yi wahalar murɗewa da yin maguɗi ta kowace fuska. Don haka 'yan ƙasa su sha kuruminsu su zaɓi duk wanda suke so a kowace jam'iyya, za a yi musu adalci. A yayin da babban bankin Najeriya CBN ya takaita cirar kuɗi zuwa naira 100,000 a cikin mako guda ga kowane ɗan ƙasa, ministan sufuri na tarayyar Najeriya Hadi Sirika ya ce bashi yiwuwa a kada su a zaɓe domin wallahi wallahi sun tara kuɗi, kayan masarufi da kayan aiki. Mai jan zai iya karawa da su kuma bismillah, ranar zaɓe tana nan zuwa. Ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya ce rashin wadatar zuci ita ce sillar da ta sanya masu ƙarancin kamala barin tafiyar madugun Kwankwasiya, wanda kuma a ƙarshe sun yi gudun gara sun da zago. Dan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Hafiz Kawu, ya ce ba dan dattijan jam'iyyar APC irin su Talla Mai Unguwa ba, da wasu 'yan siyasar yankin da dama sun daɗe a gidan kurmawa. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Tun a yammacin jiya Talata ne dai rahotanni suka karaɗe kafofin sadarwa da shafukan sada zumunta na zamani kan sabuwar dokar da babban bankin ƙasa CBN ya bijiro da ita, wacce za ta takaita adadin kuɗin da mutum zai iya cirowa tsagwaran su daga banki ko POS ko injin cirar kuɗi na ATM, da cewar kowane ɗan ƙasa ba zai yiwu ya ciri sama da naira 100,000 ba a cikin kowane mako, a yayin da kamfanoni da masana'antu su ma suke da damar cirar naira 500,000 a cikin kowane mako. Fitowar wannan sabuwar oda, wacce za ta fara aiki daga ranar 9 ga sabon wata na Janairun sabuwar shekara, ta jefa tunane-tunane kala-kala a cikin kwakwalen wasu 'yan ƙasa, musamman ma rukunin wasu 'yan siyasa, waɗanda ake zargi da cewa sun tara maƙudan kuɗaɗe kuma suna son yin amfani da su domin sayan ƙuri'un talakawa idan lokacin zaɓe ya zo. Tun a watan jiya ne dai babban bankin ƙasar ya tabbatar da cewa babu gudu babu ja da baya game da zancen sabunta wasu daga cikin takardun naira Najeriya, wanda kuma tuni shugaban ƙasa Buhari ya ƙaddamar da sabbin takardun a fadarsa tare da fayyace cikakken goyon bayansa kan manufar da ke tattare da matakin, yana mai cewa muddin mutum ba kuɗin haramun ya tara ko masu ayar tambaya ba, to fa wa'adin da aka ware na kowa ya mayar da kuɗinsa cikin banki ya ishi mutum ya gaggauta mayarwa. Tun daga wannan lokaci ake takace na ce game da yadda hada-hadar kuɗin za ta kasance a tsakanin 'yan ƙasa, musamman ma da 'yan kasuwa, wanda masana tattalin arziki da dama sun bayyana alfanun da ke tattare da hakan a yayin da suka fito da shawarwarin hanyoyin da za a inganta tasarrafi da kuɗin ƙasa domin murginawar tattalin arzikin yadda ya kamata. Hasashen wasu masanan ya ta'allaka ne akan cewa babbar manufar da ke tattare da haka shine takaita yawan tsagwaron kuɗi a hannun mutane domin a daƙile masu mummunar manufa ta sayan ƙuri'un talakawa idan lokacin zaɓe ya zo, wanda ana iya cewa ƙarawa daban makuba shine wannan sabon mataki na CBN, wanda aka ce daga 9 ga watan Janairun sabuwar shekara babu wanda zai ciri abin da ya haura naira 100,000 a tsawon mako guda ba tare da an ƙara masa haraji ba. Hallau dai a cikin wannan mako ne wani faifan bidiyo ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani, wanda aka nuno ministan sufuri na tarayyar Najeriya a wajen wani taron sa na siyasa yana bayyana irin shirin da suka yi domin kai labari a lokacin zaɓe, cewar bashi yiwuwa a iya kayar da shi da sauran masu kumbar susa a mazaɓinsu.
Ko ya tafi Dutse ya kada Hadi Sirika, ko ya je Kahuru ya kada Aminu Bello Masari, bai yiwa. Kuma wallahi in yana yiwa, bismillah, ai ranar zaɓen na zuwa. Saboda haka za mu tara kuɗi, za mu tara kayan masarufi, ko muna da su kuɗi ba, wallahi muna da su, wallahi al'azim muna da kuɗi, muna da kayan aiki, kuɗi wallahi, kuma na faɗi, wallahi muna da su.
A wajen mahankalta dai kalaman na Hadi Sirika tuni suka gaskata cewa lallai akwai 'yan siyasar da suka shirya cin zaɓe ta hanyar amfani da kuɗi, wanda kuma talakawa masu ƙuri'a su ne ababen buƙata, kuma su ake bawa waɗannan kuɗaɗe domin sayan imaninsu na siyasa. Da zarar kuma sun aminta da ɗan ƙanƙanin kuɗin da aka basu na kashe ƙishirwar da bata taka kara ta karya ba, shikenan sai an shafe zangon mulki guda tsawon shekara 4 ana gasa musu aya a tafin hannu.
Lissafi na hankali dai shine duk ɗan siyasar da ya fito da kuɗi domin a zaɓe shi, tamkar ya zuba jari ne a gwagwarmayarsa ta siyasa, kuma da zarar ya kai labari to fa babu abin da zai yi wa jama'arsa domin sauke amana, illa dai fara mayar da uwar kuɗi tare da cin ƙazamar riba, alabar shi daga bisani ya ɗan kalli masu matacciyar zuciya da suke yi masa kirari da gatan mara gata, ya jefe su da ɗan abin da ba zai yanke talauci ba. Irin wannan shine kallon da ake yi wa 'yan siyasa da dama a kusan dukkanin jam'iyyun da muke da su, wasunsu sun wasa wukar kuma sun sha alwashin yin duk mai yiwuwa domin ganin ba a kai su ƙasa ba, kama daga kan masu amfani da kuɗin da kuma masu cewa tsiya-tsiya ko kuma ma masu cewa idan ba a zaɓi jam'iyyarsa ba sai ka ji zagi ya biyo baya. Idan wancan hasashe ya tabbata gaskiya cewar gwamnati ta ɗauki wannan mataki ne domin daƙile samun maƙudan kuɗaɗen da 'yan siyasar za su ci kasuwarsu da shi, ana iya cewa gwamnatin ta yi kyan kai. Sauran ƙoƙarin sanin mutuncin kai kuma ya rage ga 'yan ƙasa masu neman canji da kyakkyawar makoma. Shi kansa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sake jaddada matsayin gwamnati akan wannan babban zaɓe da yake tunkaro mu, inda lokacin ganawarsa da ƙungiyar dattawan ƙasashen Afirka ta Yamma a fadar mulki, ya ce zaɓe a yanzu ba zai yiwu a murɗe shi ko yin maguɗi ba ta kowace fuska, don haka kowane ɗan ƙasa ya zaɓi abin da yake so a kowace jam'iyya, kuma za a tabbatar da adalci akan sakamakon da za a fitar bayan kaɗa ƙuri'a a cikin yanayi mai tsafta. Irin wannan dalili ya sanya wasu daga cikin 'yan siyasar suke ɗabbaka manufar cewa mutum ya kamata a yi in dai ya cancanta ba wai jam'iyya ba. Ko a Kano akwai ƙungiyar PDP kundin kaza wacce Yusuf Zara ke jagoranta. A wannan karo ya sake jaddada manufarsu da cewa ta hakan ne kurum za a iya zaɓo shugabanni na gari da saka damu da makomar al'umma.
Abin da ake magana akai shine ka ɗauko ɗan takara na gari, mutumin kirki, wanda yake da mu'amala da mutane, wanda 'yan mazaɓarsa ko yankinsa ko Kano ta arewarsa ko Kano ta kudu ko Kano ta tsakiya, duk a wanda yake to ɗan takara mutumin kirki ne. Wa'annan mutanen garin ko kuma mutanen wani local government wanda suke so, za mu taimaka musu, za mu mara musu wannan mutumin ya ci zaɓe da izinin Allah, domin me ka mara wa mutane abin da suke so.
Ina 'yan takarar da ku kuka tsaya a jam'iyyar?
A'a, mu jam'iyyar mu a kotu muke har yanzu, kuma kotu bata yi rulin ta ce wane ɗan takara ba. Bai kamata ba idan ƙasashen da aka ci gaban ne ba za ka fito kai da ɗan takara ana kotu, kotu bata yi rulin ta ce wani ba ne. Ai kuskure ake yi saboda muka fata da yawa an raina mutane. Amma mu magana da muke shine ɗan takara na gari wanda jama'a suke so mu mara musu baya ya ci zaɓe, domin idan aka samu lada har da kai. To yanzu Ibrahim Sha'aban Sharaɗa muke, jama'ar Kano shi suke so su yi. Babu ruwan mu da ɗan takara mai tallan yadi. Mu jama'a muke nema, ko mun samu jama'an nan kuma za a yi handin owa tsakanin Gandu da Ibrahim Sha'aban Sharaɗa da izinin Allah.
Yusuf Zara a Ƙofar Na Isa kenan, shugaban ƙungiyar PDP kundin kaza a jihar Kano. Batun neman mafita da zaɓin cancanta shine ke zama hujjar wasu daga cikin 'yan siyasar wajen sauya sheƙa ko kuma ƙin sauya sheƙar, wanda a kwanakin nan ana jin irin wannan motsi daga ɓangarori daban-daban cikin jam'iyyu, ko da a yayin ziyarar da tsafin 'yan gurguzun shugaba Buhari suka kai wa ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mun ji jagoran tafiyar su Jafar S. Jafar na fayyace irin yadda alhakin Kanawa ke bibiyar masu ɗaurewa ƙarya gindi wajen murɗe sakamakon zaɓe.
Dukkanin abin nan da ya faru, kowa da yanda yake kallon abu. Ni yanda nake kallon al'amarin na, Your Excellency, shine wato Ubangiji zai baka wani tagoma shine na musamman. Domin me? Duk lokacin da mutum ya ɗauki kayan da ba nasa ba ya ce zai amfani da shi. Your Excellency, na san an yi Allah isa akan wannan zalunci da aka yi. Kuma duk musulmi ya san Allah isa tana bibiya, saboda ba za a samu daraja a cikin abun ba. To Allah ya sake tara mana masoya. Za a yi mulki insha Allah mafi walwala, mafi jin kai, wanda shine abin da al'ummar jihar Kano suka zaɓa. Muna fatan cewar yanda muka yi gwagwarmaya a baya, al'umma kuma suka zo suka shiga halin ni'yasu da ƙaƙanika. To a yau muna tabbatarwa kwanmu da ƙwarƙwatanmu mun riga mun karɓi wannan shahada ta Kwankwasiya. Ƙarshen rai ƙarshen fama.
Kammala jawabin Jafar S. Jafar ɗin sai shi ma ɗan takara Abba K. Yusuf ya fara magantuwa, yana mai tabbatar da cewa da a gwamnatin APC mai ci a tarayya an samu masu aƙida da yawa irin su Jafar S. Jafar, ba masu kwaɗayi da san abin duniya ba, to da ba a tsinci kai a wannan mummunan yanayi na lalata makomar al'umma ba.
Ka zauna da mutumin da yake shine number one a Najeriya, shine shugaban ƙasa, amma wannan bai sa kwaɗayi ya shiga zuciyarka ba, inda wani ne duk irin wulaƙancin da za a yi masa a duniya yana nan a makale. Kamar yanzu mutanen da Kwankwaso ya taimaka a rayuwa. Duk waɗanda kuka ji sun fitan nan za mu iya lissafa su daga wanda aka yi wa kwamishina sai wanda aka yi wa manajin darakta ma na Ports Authority. Yau saboda rashin wadatar zuci sun bari abin da suka guda suka ce ba a yi musu a nan, sun je can sun zama bayi. Amma kai ka tsaya tsayin daka, al'umma ne a gabanka, adalci ne a gabanka. Muna tabbatar muku in Allah ya da, musamman yanzu kamfen ya zo, kuma in Allah ya da duk abin da za mu yi za mu sa ku a cikin wannan tafiya, za mu yi tafiya.
Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. Jam'iyyar da tuni ta fara ƙaddamar da kwamitocin yaƙin neman zaɓenta bayan kafa shugabanci na hadimai a kwamitin yaƙin neman zaɓe na jiha, wanda a cewar Mustapha Mai Fada Ibrahim, jam'iyyar su ta yi shirin gaske domin cin nasara, kuma ba za su lamunci jagororinsu su saka hannu a kan yarjejeniyar zaman lafiya lokacin zaɓe ba.
Zaɓi da suka yi, zaɓi na nagarta na Dr. Ali Haruna Makoda a matsayin Director Campaign na Abba da Kwankwaso a 2023. Dr. Ali Haruna Makoda kowa ya sani jajirtacce ne, mutum ne haziki wanda in ya tsaya akan abu yana yin sa ne da gaskiya. Wannan tafiyan ita take tabbatar mana da cewa za mu yi nasara da izinin Allah.
Yanzu baka ganin cewa jam'iyya mai mulki da babbar jam'iyyar adawa ta PDP ƙalubale ne a gaban ku?
Ai babu jam'iyyar PDP a dukkanin Najeriya ma, za ga cewa babu wani abu da aka yi na inganta rayuwar al'umma a cikin jihar Kano da Najeriya wanda jam'iyyar APC ta yi. Da wannan damar nake daɗa sanar da dukkanin magoya bayan mu, musamman kafitanin al'umman jihar Kano, cewa ba ma goyon bayan sa hannu na yarjejeniyar zaman lafiya da za a yi da sauran jam'iyyu, musamman jam'iyyar APC. Ka duba mummunan kalamin da shugaban jam'iyyar APC ya yi a kwanan nan.
Zaman lafiya fa aka ce.
Ai ba maslaha suke so ba, kamar yadda ba sa son maslaha mu ma ba ma so.
Mustapha Mai Fada Ibrahim kenan, shugaban ƙungiyar NNPP Media Forum a jihar Kano. Irin wannan yaƙini da kyakkyawan zaton samun nasarar zaɓe ko da magauta ba sa so, akwai shi a zukatan mabiya NNPP ɗin da dama, wanda a yayin ƙaddamar da shugabancin kwamitin masu ruwa da tsaki na yaƙin neman zaɓen Abba da Kwankwaso, muka ji tsohon shugaban ƙaramar hukumar Madobi Honorable Lurwanu Umar Kanwa na bayyana irin gwamnatin da za su yi idan talakawa suka sahale musu a 2023.
Muna godewa shugabancin jam'iyya dangane da wannan wasa da suka yi da kuma wannan mazaɓa ta Burji, wannan yau muke halarta wannan taro nata dangane da ƙaddamar da wannan kwamiti na masu ruwa da tsaki wanda suke kulan mana da dukkan sauran yayan jam'iyya wanda suke da haƙƙin jefa ƙuri'a. Tsara gode wa wannan mazaɓa dangane da haƙurin da suka yi game da irin zaluncin da gwamnatin APC ta musu wajen ƙwace musu gonakinsu da azabtar da su. Wannan Allah ya yarda in mun kafa gwamnati ta NNPP a ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf, in Allah ya yarda za a kwato muku haƙƙinku. Saboda kan ne wa mutanen Burji albishir, gwamnatinmu ta ba mutane 'yancinsu ne, gwamnatin NPP ta mutunta mutane ce. Saboda yanzu da sunan Allah mai rama mai jin kai za a karanta sunan wayannan 'yan kwamiti sannan mu gabatar da su.
Honorable Lurwanu Umar Kanwa kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Madobi kuma jigon jam'iyyar NNPP a jihar Kano. NNPP ɗin da tana wannan shiri ne a gabar da su ma jam'iyyar PDP suke ci gaba da yaɗa manufa, wanda gamayyar ƙungiyoyi ƙarƙashin jagorancin Kabiru BBC Dala na ci gaba da rangadin ganawa da magoya baya a ƙananan hukumomin jihar nan, har ma yake ci gaba da fito da nagartar Sardauna a yankin Dawakin Tofa lokacin taron ƙungiyar Shekarau Aƙida, cewar halin mutum jarinsa, kuma nagartar malam ita ce za ta bawa PDP nasara a zaɓe mai zuwa.
Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamna, ya taimaki al'umma, ya yi ayyuka a ƙaramar hukumar nan ta Dawakin Tofa. Idan ka ɗauki titin da ya taso tun daga kwanar Doka sai da ya wuce ƙaramar hukumar Tofa ya shigo wannan gari na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Sannan ga titin can na kwanar Tattarawa, ga kuma titin da ya tashi daga Dawakin Tofa zuwa Kiyawa a ƙaramar hukumar Bagwai. Banda ƙanana ƙananan ayyuka da ku kanku da bakin ku kuka faɗa cewa Sardauna ya yi, wannan ne dalilin da yasa kuka riƙe aƙidar Sardauna, kuke nuna goyon bayan ku ga Malam Ibrahim Shekarau, kuke kuma ƙoƙarin kare masa mutunci. Shi yasa mu ma ba ma kasala duk inda za a yi wani abu inda ya shafi Malam Ibrahim Shekarau, a matsayin mu da muke kallon irin halaccin da ya mana, mu ma ba ma kasala za mu kai kanmu wannan waje.
Kabiru BBC Dala, sarkin yaƙin Sardaunan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Kuma yana wannan kalami ne a gabar da makaji Yusuf Mai Ayidan Allah yana bayyana yadda ya ɗauki Sanata Malam Ibrahim Shekarau a siyasa ta fuskar nagarta da kuma dalilai da za su iya sanyawa ya zame masa jagora.
Sardaunan Kano ya shigo jam'iyyar APC, ni ko mai aidan Allah, Allah ya sa a lokacin Allah ya kaddara ina shugaban jam'iyyar APC na Kano Santaral. A nan ne dalilai na ayyukan jam'iyya suka dinga haɗa mu da Sardauna. Sai na gane ashe ga Buharin gaske nan, Sardaunan Kano. Sai na ga ashe abin da nake kallo a Kwankwasan, ashe gashi a nan. Sai na ga ashe abin da nake kallo na alheri a Ganduje, gashi nan a gurin Sardauna. Sai na ɗauki Sardauna na ɗaga sama, sai na ga duk abin da na gani na nagarta a gunsa, Kwankwasa ba shi da shi, Ganduje ba shi da shi, Buhari ba shi da shi. Kai baran gaya ma, Sardauna mai yi dan Allah ne babban, ni kuma ƙaramin. Duk sanda muka zauna za mu yi al'amura, sai ce to a wanke zuciya a miƙa Allah. Ni Sardauna na yi gwamna shekara 8, wallahi ban taɓa ba kai na fili ba. Na fito da ciyarwa da azumi, na ji kan yan fansho, ma'aikatan azumi ya zo ko sallah sai in biya su albashi in ba su bonus. Dan haka wayannan nagartoti na Sardaunan su na kalla, na ga sun yi daidai da tsari na. So da haka na kasance a cikin tafiyar Sardauna da aka same ni a yau.
Honorable Yusuf Mai Ayidan Allah kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar PDP a jihar Kano. To amma kuma magoya bayan jam'iyyar APC mai mulki su ma ba a zaune suke ba, domin kalaman Ahmad Shawus Madigawa na nuni da gamsuwarsu kan irin ƙoƙarin da nasu jagororin ke yi wajen ɗinke barakar da ake gani nan da can cikin jam'iyyar tasu.
Yaba wa mai girma gwamna Khadimul Islam da wannan kyakkyawan kallo da aka wannan jam'iyya bisa wannan tafarki da ake ta daidaita 'yan jam'iyya. Wannan in ya goce a ɗauko shi a dawo da shi saiti, wannan in ya goce a ɗauko shi a dawo da shi saiti. Muna wa wannan gwamnati fatan alkhairi kuma muna yabawa da wannan tsari da ake kai.
Jam'iyya kake magana ana yaba bisa tsare-tsaren ta, al'ummar jihar Kano kuma kamar sun gaji da jam'iyyar APC.
Wannan ba haka bane, wasu ne can a gefe wanda suke shigowa wanda ba san menene tsari na manufa mai girma Khadimul Islam ba. Burinsa shine ya za a yi jihar Kano taswirar ta saiti yadda take tun zamanin Rimi da take akan tsari, yake so ya saita ta ta zamanto akan tsari. Wannan shine
zuwa da abubuwan da suke kokawa su Kano.
To wannan wani abu ne daban wanda yake yan jam'iyyar rubabbiyar abarba ne da gwanda ne, ban sani ba dai suke zuwa da wannan
masu koken ba su da jam'iyya ya al'ummar gari.
A wannan turo su ake su zo don su yarfe, kuma wannan yarfe ba zai ba su samu nasara akai ba da yadda Allah. Ina yaba wa wannan jagora namu na Dala Local Government, Honorable Alasan Babangida Yakudima, bisa wannan ƙoƙari da yake yi akan jan 'yan jam'iyya a jiki da kula da talakawa.
Matashi Ahmad Shawus Madigawa kenan daga ƙungiyar Sautin Jama'ar Kano cikin jam'iyyar APC. Sai dai kuma kamar yadda kuka sani, gwamnati da jam'iyyar APC wasu daga cikin masu hamayya a ciki da wajen gwamnatin suna haska cewa ta haƙa wa kanta da kanta rami ne na faɗuwa zaɓe sakamakon yadda take bijiro da manufofin da suke ƙara mata baƙin jini. Iliyasu Abba Koki daga ADP mai littafi ya ce daga dukkanin alamu Malam Sha'aban Sharaɗa ya ɗauko hanyar shiga fadar mulki.
In Allah ya ba shi aban gwamna, za mu inganta harkar sufuri a jihar Kano kuma za mu inganta rayuwarsu. 'Yan Adesau suna tare da mu. Wancan da ake magana cewa wai suna da ƙuri'a 500,000, babu wannan magana. Dan Adesau ka je ka taɓa alli da su, ka hau Adesau ka ji me suke faɗi. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa suke, kuma da izinin Allah 2023 Sha'aban Ibrahim Sharaɗa za su yi hand over da baba.
Ta wace hanya?
Sha'aban Ibrahim Sharaɗa bai ɓata wa al'ummar jihar Kano ba. To ai yanzu ka gani wasu ma daga cikin jami'an gwamnatin da 'yan gwamnatin suna fitowa suna cewa wane ne yake ba da matsala a tafiyar Gawuna. To kaga wannan abun mu bai shafe mu ba, amma abubuwan da muka rinka faɗe a baya cewa jam'iyya ana tafiya ba daidai ba, to su suke faruwa a yanzu. Mai girma gwamna ya gane su waye masoyansa, su waye makiyansa.
Amma wani sai ce tunda ba a jam'iyyar nan kuke ba, ta ya kuke samun wasu bayanai da kuke zuwa kuna faɗa?
Muna da inda suke kawo mana labari, 'yan jam'iyya muke siyan labari a Ai ba magana shifting gizo, waɗanda ake zama da su a kulle ƙofa muna siyan labari ta kowace hanya.
Amma ba shifting gizo suke baku ba?
Iliyasu Abba Koki kenan, hadimin siyasar gidan Malam Sha'aban Sharaɗa, wato ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADP mai littafi. To amma jagororin jam'iyyar ta APC a wasu ƙananan hukumomi, musamman ma 'yan takara, suna ci gaba da aikin tallata jam'iyyar su da kuma ƙara mata yawan mabiya, wanda ko a ƙaramar hukumar Tarauni mun ji wani taron masu ruwa da tsaki da wakilinsa na majalisar tarayya ya haɗa har da masu adawar cikin gida, har ma shi Honorable Hafiz Kawu ke cewa ba dan dattijan jam'iyyar yankin su irin su Talla mai unguwa ba, da tuni ruwa ya ci wasu 'yan siyasar yanzu haka suna gidan kurmawa.
Ko wanda anan da ba dan Alai Talla ba ma da ina ga yanzu ya daɗe a kurmawa. Amma da Alai Talla da Habu su suka hana da tun na aika shi. Na akwai wanda kuma su ma haka suka dinga yi, wanda ha Alai Talla ya ce ya yafe musu rabi, amma wannan harka ta media mun san ta, mun san muhimmancin ta. Kusan shi Malam da Abdullahi Karkasara yawanci gwagwarmaya ce ta haɗa mu da jihar Kano. An sani dan ni mutane daban-daban daga wurare sukan kira ni su ce Muna sha'awar irin siyasar ku ta Kano, don kuma irin yadda muke jin abubuwa a rediyo. Akwai wanda na san shi dan Sokoto ne, ba dan Kano ba ne, memba ne, amma duk daren duniya in dai ana kowane gauta in na je zan ga ya ɗauki wayar siyasa ka yana ji, yayi dariya ya ce ka san me yasa nake jin irin abin da kuka yi? Na ce a sai ce wallahi saboda in ta dariya. To kaga kenan mutane ma suna zama interested da siyasar da ake. Mu kiran da muke yi kullum shine a tsaftace siyasa.
Kammala jawabin Honorable Hafiz Kawu Ibrahim ɗin sai muka ji Haruna Mai Shadda na gidan siyasar tsohon ɗan majalisar tarayya, wato Nasiru Baballa Ila, na yabawa da ƙoƙarin Hafiz Kawu bisa yadda ya samarwa da mutanen Darmanawa da Karkasara titi, cewarsa siyasar su ba ƙiyayya ba ce.
Lokacin da buƙatar mu ta zama iri ɗaya da Hafizu Kawu, mun yi fito na fito. Yau kuma irin wannan buƙatar Allah Hafizu shi kaɗai ya kawo wa. Idan muka ce ba za mu bi Hafizu ba, shin ƙiyayya ce ko soyayya ce? To saboda haka muna so mu gaya muku cewa Hafizu Kawu a matsayinsa na shugaba ya yi iya ƙoƙarinsa. Babu mazaɓar da za ka shiga ka ce Hafizu Kawu a shekara 4 nan bai yi wani abu wanda za ka nuna ba. Iya wannan kaɗai in ka ɗauka kai tawassali da shi, ka bi Hafizu Kawu, kai masa kyakkyawan zato, wannan ya rage nashi tsakaninsa da Ubangiji. Za mu yi ka da kyakkyawan niyya ba tare da cewa sai ka kalle mu cewa ka yaba mana ba. A'a, magana muke ta al'umma da ba ka yi wa al'umma. Hafizu Kawu, wallahi ba za mu bi ka ba.
Alhaji Haruna Mai Shadda kenan, hadimin siyasar gidan Honorable Nasir Baballa Ila, tsohon wakilin Tarauni a majalisar tarayya. A yayin da mutanen Tarauni ke cewa babu canji, su kuwa mutanen Minjibir cewa suke dole a yi wake da shinkafa idan lokacin zaɓen ya zo. Domin a cewar Mutar Ɗan Daram, tsohon shugaban ƙungiyar APC Media Forum, nagartar Malam Ashir Kawo na jam'iyyar PRP mai mabuɗi ta fi ƙarfin wofantarwa daga mutanen da suke da kishin ci gaban al'umma.
A zaɓi Malam Ashir Kawo, ɗan takara mai inganci wanda in ya zama da izinin Allah so muke ai canji a cikin canji. Allah ya Ubangiji ya kawo mana malam. Mutanen ƙaramar hukumar Minjibir a riƙe kuba a zaɓi PRP a majalisar jiha. Mu ba yara ba ne, ba wanda zai kawo mana wani ɗan takara ya ce mu zo mu zaɓe shi a jam'iyyar APC. Saboda haka sai an yi kundin kaza a majalisar jiha a tabbatar da cewa mazaɓa 11 an canza wannan wakilin wanda bai taɓa kai motion a majalisar jiha ba. Saboda haka mutanen ƙaramar hukumar Minjibir, ku fito ku canza a cikin canji. Malam Ashir Kawo mutumin kirki, akalla daga zuwan sa wannan takara ya gyara bazaɓe akalla ya fi guda 100, banda abubuwa da gyaran makarantu da ba da tabarmi da gyaran hanyoyi inda ya kamata a zuba ƙasa ana zuba. Saboda haka mutanen Minjibir, mu ne muku godiya da fatan yanda kuke karɓan mu, Allah ya tabbatar da malam ya zama dan majalisar jiha ƙaramar hukumar Minjibir.
Mutare Ɗan Daram kenan, tsohon shugaban ƙungiyar APC Media Forum a jihar Kano. Da yake maganar PRP mai mabuɗi yake, shi ma Honorable Khalid Shettima, wato ɗan takarar majalisar tarayya na Kumbotso, yana ci gaba da taɓin alli da magoya bayansa a mazaɓin da ke wannan yanki, har ma a lokacin ganawarsa da mutanen mazaɓar Gurin Gawa, muka ji Abdulhamid Ɗan Azumi na bayyana irin shirin da suka yi domin ganin Mai Taskira ya kai labari.
Hakika mu nan garin Gurin Gawa da kake gani muna da haɗin kai, kuma muna da matasa daga mai degree holder sai mai NCE sai mai diploma. Akwai irin abubuwa da muke fuskanta, hanya ce guda ɗaya, ita ce main road namu na gari wanda yake shigowa nan ɗin nan. Yanzu inda damuna ce ba za ku shigo ta gurin. So za ka ga garin yanzu dark, musamman nan area tamu, amma kai haka za ka ga wasu guraren za ka ga wuta. Kuma wannan al'umma da ka gani ɗan kaɗan ne waɗanda mutanen da suka zo saboda ana wannan World Cup ɗin nan. Duk abin da muka tattauna a wannan guri kamar da yawun yawwa wakilai ne. Duk wanda Allah ya sa muka dace da shi in aka yi mana, walillahi alhamdu, muna godiya, kuma mun yi alkawari duk wani abu da muka sa a gaban mu mun sa shi bil haƙi da gaskiya.
Kammala jawabin Abdulhamid ɗin sai shi ma Khalid Shettima ya fara jawabi, yana mai bayyana musu cewa zaɓen da suka yi ba za su yi da na sani ba.
Ba shakka kun damu da iyayenmu, kun damu da hali da matanmu, zawarawa da 'yan mata da iyayen marayu ɗaya da tsafi suke ciki a wannan unguwa, kuma buƙatar al'ummar nan ita ce a gabanku. Wannan duk inda na gani ina yin farin ciki kuma ina murna cewa an samu abokanan tafiya. Kuma da ina tsammanin ba mu kai wannan wayewar ba a siyasance, sai dai a Turai ne ake da irin waɗannan abubuwan. Idan ka zo musu yaƙin neman zaɓe, ba wanda zai bi ka ya ce sai ka yi, ba wanda zai bi ka ya ce maka yana son ka bashi dan wani abu. Magana ce dama ta a zo a yi wannan tsarin, ga matsalar mu, me za ka yi mana mu yi amana, ba ma son ko naira ka ɗaya, duk abin da ya kama mu yi za mu yi. Duk wanda aka yi wannan ya san jama'a suka kai shi kan kujera da yadda Allah ya tabbatar cewa kuma a duk lokacin da ya saba al'umma wannan alkawarin, to shi fi komai sauƙi ma aiki yi.
Khalid Muhammad Shatima kenan, ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar PRP a yankin Kumbotso. Shi kuwa ɗan takarar majalisar dokokin Kano na SDP a Sumaila, Suyudi Nasiru Ziyara. Jiyo shi muka yi yana ƙaddamar da wani aiki na gada a mazaɓar Gediya domin saka ɗan ba kan irin ribar da za su samu idan suka sahale masa a 2023.
Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, na kawo tiken gada tun daga China, gashi an kafa shi, za a fara tike a wannan kogi wanda ya gagari mai riga da stati. Da ɗan majalisa shekara 12 ya yi aiki a mazaɓan nan. Ɗan majalisa wanda ya shekara 8 yana ciyaman, kuma yanzu yake kan ɗan majalisa, ya yi aiki a mazaɓan nan. To ga katafila sarkin aiki Honorable Suwidi Nasir Ziyara ya kawo tiken gada, za a fara. A kira ga wannan mazaɓa ta Gediya, idan zaɓe ya zo ya je ya dangwala wa jam'iyyar SDP mai alamar.
Suyudi Nasiru Ziyara, ɗan takarar majalisar dokokin Kano na SDP a ƙaramar hukumar Sumaila.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Aji da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.